Muna godiya ga Allah ne da ya samu ka samu wannan dama. A wasu ana ma tunanin ba su kammala karatun sakandare ba. Ni kuma alhamdulillah na samu na yi karatu har na yi digiri da digirgir.
Ni da kaina. Jama'a, barkanmu da kasancewa a cikin wannan shirin na Ni da Kaina. Shiri ne da yake baiwa 'yan siyasa, musamman matasa, damar gabatar da kansu zuwa ga al'ummar da suke fatar su zaɓe su a matakai daban-daban. A yau wannan shirin ya leƙa ne a jihar Zamfara, kuma za mu tattauna ne da wani matashi wanda yake neman al'ummarsa su ba shi ƙuri'unsu a zaɓe mai zuwa. Amma dai Hausawa suna cewa waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Ni da Kaina. Shin wane ne Ahmad Hashim?
An haife ni 3 ga watan 4 1980 a nan garin Gusau, jihar Zamfara. Kuma na yi karatun firamare a Tudun Wada Model Primary School wadda take nan Gusau. Na kuma ci gaba a makarantar Nagarta College wadda take a Sokoto, inda na kammala sakandare a Sokoto ɗin, na shiga jami'a Ɗan Fodiyo domin a yin digiri na farko. Na yi digiri na farko, na yi na biyu, na yi na uku, duka a fannin gona da raya karkara. A can baya kuma na yi karatu addini kamar yadda aka san kowane 'ya'yan musulmi suna yi muna tun muna yara. Alhamdulillahi, na yi karatu na Alƙur'ani da hadda da littattafan addini daidai gwargwado, kusa har na kai mataki na malamin islamiyya. A ɓangaren iyali kuma ina da iyali, matana da kuma 'ya'yana. Na yi ayyuka masu ɗimbin yawa, akwai koyarwa, akwai kuma tafiyar da ƙungiyoyin da ba na gwamnati ba, ma'ana NGO, da kuma ba da ayyukan basirata, ma'ana consultancy kenan, ga wasu manya-manyan ƙungiyoyi na duniya, daga ciki har da hukumar asusun ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, UNICEF, da kuma a cibiyar kula da bunƙasa ƙasashe ta Ingila da sauran makamanta da waɗannan. A nan ƙasa kuma na yi ayyuka da suka shafi ceto al'umma da raya karkara da inganta ilimi da sauransu, abin da muke kira community service and development, a ƙarƙashin NGO ɗinmu wadda aka fi sani da Millennium Development Center ko kuma PEDO a taƙaice. Na yi aiki a makarantar horon malamai har na kai matsayin principal lecturer, babban malami mai ba da horo ga malamai. Daga nan na fita daga wannan aiki, na shiga siyasa, na tsaya takara.
Wace kujerar siyasa kake nema, kuma a wace jam'iyya kake neman a zaɓe ka?
Ni ne ɗan takarar gwamna a jihar Zamfara ƙarƙashin jam'iyyar African Democratic Congress, ADC, mai alamar musabaha, a gaisa kenan, ma'ana alamar aminci da zumunci. Wannan shine takenmu kuma shine alamu na jam'iyyarmu.
Me yasa kake neman wannan kujerar ta gwamnan jihar Zamfara?
Abin da yasa nake neman wannan kujera, alhamdulillahi, a matsayin mu na 'yan jihar Zamfara, matsayina na ɗan jihar Zamfara wanda na jima cikin wannan jiha tunda na aka haife ni nan na girma, na san matsalolin namu na jihar Zamfara wanda kuma har yanzu sun ƙi ci sun ƙi cinyewa. Wannan matsaloli akwai muhimmai daga cikinsu: akwai matsalar tsaro, akwai matsalar ruwan sha, akwai matsalar noma da kiwo da ilimi da sauran matsalolin da muke fama da su. Sannan matsalolin, ni abin da yasa na ga ya kamata in shigo har in tsaya takara, na ga cewa ina da basira da zan iya kawo canji ga waɗannan matsaloli ɗin. Wannan canji zan kawo shi mai ma'ana ta hanyar aiki tare da mutane, ma'ana community driven development, ci gaba wanda jama'a ne za su rungume shi, su shiga gaba, su tafiyar da shi tare da tallafin gwamnati, ta hanyar aiki da mutane, samar da duka abubuwan more rayuwa, al'ummomi ne za su zo su shiga gaba. To ni ina da wannan basira kuma ina ganin na cancanci in shigo in nema domin in kawo wannan basira don al'ummar musu da sauƙi. Ayyuka da dama mutane suna shiga a yi da su domin su riƙe abin ya zama sun mai da shi nasu, ownership kenan. Idan aka ba su dama za su ɗauki abin nasu ne su riƙe shi. Ko da makaranta aka gina yanzu, wani sai ya ce makarantar gwamnati ce aka gina.
Amma in har da jama'a gari aka yi ƙoƙari aka samar da makarantar nan, za ka ga cewa sun ɗauke ta matsayin makarantar su ba makarantar gwamnati ba. Sannan za su kula da ita, ma'ana sustainability kenan da maintenance, za su kula da ita, duk wani abu da take buƙata za su ba da gudunmawa. So ni ina ganin ina da basirar da zan shigo da jama'a ta yadda gwamnati. Wannan shine da dalili na cewa in tsaya takara domin al'ummomi su ji sauƙi ta hannuna.
Akwai 'yan takarar kujerar gwamna masu yawa. Menene ya bambanta ka da sauran 'yan takara na wasu jam'iyyu?
To, na farko abin da ya bambanta mu akwai ilimi. Duk shugaba ana son shi ya zama mai cikakken ilimi. Alhamdulillahi, Allah ya sa na yi karatu na addini da na zamani. Shukuran la fahra, muna godiya ga Allah ne da ya sa muka samu wannan dama. Wasu ana ma tunanin ba su kammala karatun sakandare ba. Ana tattaka turka-turka akan ba su ma kammala ba. Ni kuma alhamdulillah na samu na yi karatu har na yi digiri da digirgir. Na ƙure boko kenan. So na farko kenan. Na biyu kuma ilimin addini, kowane shugaba ana son shi ya zama yana da ilimin addini. So alhamdulillah na same shi daidai gwargwado, kamar yadda na ambata a baya, har na kai mataki na malamin islamiyya. Daidai gwargwadon hali mun samu ilimin addini da tarbiyya. Na uku, ana son mai mutum mai saƙafa, mai wayewa. Wayayyen mutum ga mulki yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Alhamdulillah, kasantuwa ta ƙwaƙwalwa ta a buɗe take, kusan buɗaɗɗiyar ƙwaƙwalwa ce da ni. Na shiga wurare daban-daban daidai gwargwado, akwai cikakkiyar wayewa ban da gidadanci tattare da ni. To na tabbata cewa ina daga cikin waɗanda muka cancanta, don ana son shugaba mai saƙafa, mai wayewa. Alhamdulillah, kuma ana son shugaba mai tausayi. Ni na tabbata ina da tausayi, ba alfahari ba ne, ina da misalai da dama da zan bayar na tausayi da sauransu. Saboda haka waɗannan daga cikin abubuwan da nake ganin ni ina da su ne wasu ba su da su. Sauran 'yan takarar ba su da su. Ban cire ma kowa hula ba, dukkan su na su cancanta zama gwamna a wannan karon da muke ciki. 'Yan takara 14 da sun ka hito takara yanzu na gwamna, dukkan su a ɗaura su bisa waɗannan mizanin da na ɗaura su, a ga wane ne ya fi cancanta, babu.
Daga ƙarshe, meye fatanka ga wannan al'ummar ta jihar Zamfara?
Fata na ga al'ummar jihar Zamfara shine su samu sauƙi ga al'amuran da suka samu kansu. Daga ciki shine su zauna lafiya, su samu ci gaban da ya kamata su samu, su yi noma, su yi kiwo, su samar da amfanin, samun kansu amfani, su inganta economy nasu, ma'ana tattalin arzikinsu, su zauna lafiya don a samu ci gaba mai ɗorewa. Shugabancin da muka rasa na adalci, mu yi ƙoƙari su duba, su tantance, su rairaye, su duba su ga duk cikin 'yan takarar nan mu 14 waɗanda sunayenmu suka tabbata cewa mu 'yan takara ne, wane ne zai taimaka ma rayuwarsu domin kawo ci gaban da suke buƙata, wannan ci gaban kuma mai ɗorewa, wanda yake cike da adalci, cike da karsashi, cike da ƙwazo, cike da kawo zaman lafiyan da ake buƙata, domin zaman lafiyan nan ne zai kawo ci gaba. Wannan shine fata na gare su, tare da masa fatan alkhairi kamar yadda muke wannan siyasa da campaign, a yi lafiya, a ƙare lafiya, Allah ya ba mu nasara, kuma a yi zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana, wanda Allah ya ba a ba shi zaɓen shi ba tare da wata hamayya ba. Saboda haka jama'a su fito kwansu da kwarkwatarsu, kowa ya riƙe katin shi na jefa ƙuri'a, ya tabbatar cewa ranar zaɓen gwamna ya jefa ma jam'iyyar ADC mai alamar masabaha.
Ni da kaina. Wannan shirin yana gayyatar 'yan takara ne daga kowace jam'iyya a faɗin ƙasar nan domin su kasance a cikin wannan shiri. Ni da kaina. Ni ce taku Nafisa Shehu. Mu haɗu a shiri na gaba.